ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا سافيا الأربعاء 21 kenan ko ga Jumada al'akhira, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da uku kenan yau? Uku ko ga watan biyu kenan ko shekara ta 2201 da 21. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi ta babban malami Wahidu bin Abdussalam Bali. Sannan na ji muna cikin adabu ɗalibul ilmi ko da malamin ya kulla mana ko mun shiga ko yanzu za mu shiga? An shiga ko? To ina nabi za mu tashi? To wa fi sahihi Muslim shine a cikin sa muke kenan dai, a cikin ladabi na farko muke, adabu ko ɗalibul ilimi. Malamin ne da ya mana wata muqaddima bayan ya gama da annawaya, niyoyin da wato mai neman ilimin addinin musulunci ya kasance kukkulla su, ya kawo mana wajen guda 16 ko. To sai ya ga kuma bari ya kawo mana adabu, laduban da mai neman ilimi ya kamata ya ladabtu da su, ya ɗabi'antu da su. Na farko malam ya ce an ya kasu da bi ilmihi waje Allah. Na jin a cikinsa muke, shine na farko ko, ya nufi ainihin wato zatin Allah, fuskar Allah da ilimin nasa. Zamo lokacin da yake neman ilimin nan nasa dan Allah yake nema. To shine muka ɗan yi bayani, na jin za mu tashi wa fi sahihi Muslim, hadisin dogo ne muka ainihin wato tsaya. Yake ce mana dalilin sa a nan na cewa lallai mutum zai ilimi na addinin Allah ya yi shi dan Allah, ga dalili saboda hadisin Muslim. Ana Bi Hurairata, da ya karɓo shi daga Abi Huraira, ƙala Abu Huraira ya ce sami'tu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu yana cewa inna awwalan nasi, farkon mutane, yuqda, da za a yi musu hukunci, yawmal qiyama, ranar alqiyama, alaihi, akan wani hukunci da za a yi dai ranar alkiyama, farkon wanda za a yi, rajulun, mutumin da istushhida, ya shahada. Istushhida, ya shahada, shi ma yana daga cikin istuhida ɗin nan guda fi'ilan nan guda 60 da na ga muku da shida, istushhida shi ma yana ciki. Ba za ka ce istashahada ba, an gane da kyau ko? Istu ba gani, istushhida yana daga cikin istuhidat ko da yana ciki guda 66. Istushhida, da ya shahada. Ka ji malamai suke cewa a sharhin hadisin ba a fara kirawo mazinaci ba, ɗan luwaɗi ba a fara yi masa hukunci ba, na azzalimi, yau sai wanda ya shahada da su za a fara, saboda muhimmancin abun, saboda damuwar Allah madaukakin sarki akan duk ibada da za ka yi kai ta dan Allah. Mala fa'arrafahu ni'amahu fa utiya bihi, za a zo da shi. Fa'arrafahu ni'amahu, Allah ya fahimtar da shi ni'imomin da ya masa. Fa'arafaha, shi da kansa shahidin ya fahimta. Ƙala, sai Allah ya ce fama amilta fiha, ni'imomin da nema me ka aiwatar da wannan ni'imomin, yaya kai da ita? Ƙala, sai ya ce qataltu fika, Allah ai na yaƙi tunda ka bani lafiya, ka bani ƙarfi, ka bani jarumtaka ko, Allah ai na yi yaƙi fika dan kai, hatta tushhidtu, har sai da na yi shahada. Ƙala, sai Allah ya ce ka zabta, ƙarya kake, yanzu billahi, walakin naka, kai dai katalta, kai yaƙi ne, li'an yuqala, dan a ce jari'un, wani sadauki ne. Faqad qila, an faɗa cewa da sadauki ne, ba yi da shayi, ba yi da tsoro, kaga inda yake kutsawa yake ragargazar kafirai, an faɗa. Summa umira bihi, sai Allah ya umarni da shi, fasuhiba ala wajhihi, a jashi da fuska. Malam shine ƙarshen kaskanci malam, dan duk mutumin da ya iya ɗaga ka sama ya ja ka ta fuskar ka, malam ya fi ƙarfin ka. Ai ƙarshen wulaƙanci ne malam, ƙarshen azaba ce. A ɗaga ka sama a sa fuskar mutum fi jama'a, ita za a sa a ƙasa, ba fa a kama hannunka ba kawai a rinka jan ka duwawu ko a rinka jan bayan ka misali kirir, a ɗaga ka a rinka jan ka da fuska. Malam ƙarshen bala'i ne, ƙarshen wahala ne, ƙarshen ƙasƙanci ne. Allah ka tsare mu dan girman ka. Da fuskarsa za a ja shi zuwa wutar jahannama, hatta ulqe fin nar, har wurga shi cikin wutar jahannama.
Wa rajulun, sai mutum na biyu, shine mahallin karatun. Ta'allama ilma, da ya nemi ilimi na addinin Allah. Wa allamahu, ya kuma koyar. Wa qara alqur'ana, ya je ya karanta alqur'ani, ya iya alqur'ani. Fa utiya bihi, shi ma sai a zo da shi, shine mutum na biyu. Allah ka tsare dan girman ka, Allah ka tsare mu. Fa arrafahu ni'amahu, Allah shi ma zai fahimtar da shi ni'imomin da ya yi masa na lafiya da ƙwaƙwalwa da basira, duk da Allah ya bashi, dan da banan ya baka baka iya karatun, shi ya baka basira. Fa arafaha, ya fahimce ta, ya gane ta. Kala, sai Allah ya ce to fa ma amilta fiha, wani irin ake kai da ni'imar nan da na baka? Kala, sai ya ce ta'allamtu ilma, ya Ubangiji, ai na koyi karatu ne, wa allamtuhu, kuma na koyar, wa qara'atu fika alqur'ana, kuma na karanta alqur'ani dan kai, na koyar dan kai, na koyi ilimi dan kai. Kala, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake, ba shi san zuciyarka ba, muna ai zahiri kawai muka sani. Walakin naka, kai dai ta'allamta ilma, ka koyi ilimi ne, li yuqala, dan a ce da kai alimun, kai wani malami ne. Wa qara'ata alqur'ana, ka karanta alqur'ani ne, li yuqala, dan a ce huwa qari'un, kai wani makaranci ne, iya qira'a. Faqad qila, an faɗa, shikenan, kuma shikenan ya mun biya ka, shine ladanka. Allah ka tsare mu dan girman ka, Allah ka taimake mu. Summa umira bihi, sai ya umarni shi ma da shi, fasuhiba ala wajhihi, irin yadda aka ja shahidin can, shi ma sai a ce a ja shi ala wajhihi, a fuskarsa za a ja shi, hatta ulqiya, har a wurga shi finnarin, cikin wutar jahannama. Kaji mutum na biyu kenan. Mutum na uku, wa rajulun, da mutumin da wasa Allahu alaihi, Allah ya buɗa masa, wa dahu min asnafil mali, Allah ya bashi duk wani nau'i, asnafu nau'i, duk wani sunfi, duk wani nau'i na kuɗi, kullihi Allah ya bashi. Faute bihi, shi ma sai a zo da shi. Fa arrafahu ni'amahu, Allah ya fahimtar da shi ni'imomin da ya masa. Fa arrafa shi da kansa ya gane. Qala, sai Allah ya ce to fa ma amilta fiha, wannan dukiyar na baka, nau'i nau'i na ni'ima da nema, me ka aiwatar da dukiyar? Qala, shi ma sai ya ce ma taraktu min sabilin, Allah babban wani ban bar wani tafarki ba, tuhibbu, da kake son, an yunfaqa fiha, a ciyar a wannan tafarkin, illa anfaqtu fiha laka, sai da na ciyar dan kai. Ka ji fa, duk inda kake so a bayar da dukiya dan kai Allah, an gane, a bayar fi sabilillahi, a gina makaranta, a yi masallaci misali, duk dai an gane, a ciyar da marayu, miskinai, duk gashi nan Allah din na yi. Allah sai ce ka zabta, ƙarya kake. Walakin naka, kai dai, fa'alta, ka aikata haka ne, li yuqala, dan a ce da kai huwa jawadun, kai wani akwai alheri, akwai kyauta, mai kyauta ne. Faƙar ƙila, an faɗa, an ce kai mai alheri ne, mai kyauta ne, an faɗa, an biya ka. Summa umira bihi, sannan sai ya umarni da shi, shi ma fasuhiba, a jashi, ala wajhihi, akan fuskarsa, summa ulqiya fin nari, sannan a jefa shi wuta. Yace rawahu Muslim, Muslim ne fitar da wannan hadisi. A shirin hadisin Imamu Nawawi yake cewa tashin hankalin malam, kamar yadda na fara gaya muku, ya ce fa ka ji fa, duk fa masu saban Allah ba fara gayyatar su ba, sai waɗannan waɗanda su ibadu ne muhimmai da Allah yake so. Allah yana son yaƙi, Allah yana son koyar da ilimi da koyan ilimin, Allah yana son ciyarwa. Waɗannan muhimman ibadu ne, amma sai ya ce me yasa aka fara da su? Don a nuna mana muhimmancin ikhlasi a wajen biyayya ga Allah. Malam, rashin sa ba ƙaramin mugun zunubi ba ne, mugun zunubi ne ma rashin ikhlasi a cikin ibadu. Don haka sai mu kula jama'a, ko mai ta ƙoƙari, mai ta gaya wa Allah addu'an nan, mai ta yi, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Domin me? Domin sahabin da ya rawaito mana wannan addu'ar magana yake akan ikhlasi. An gane riya da ya ce ba mutumin da zai kuɓuta daga riya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace domin ta buya a cikin zakata kamar yadda tafiyar tururuwa ta buya a cikin duhun dare akan dutse, dutsen baƙiƙirin, irin dutsen nan baƙiƙirin kuma a cikin duhun dare. Da Allah ya za ka iya ganin irin tafiyar ta? Yace ta buya. Wani bawan Allah ya riƙe sahabin ko ya ce gaskiya ka ga mana mafita. Yace to mu gaskiya ba mu yaƙi annabi ba, amma kamar yadda ka shaƙe nan, amma mu da muka ce ya Rasulullah ga mana mafita, ina mafita? Sai annabi ce ku rinka wannan addu'ar: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Kuma tana daga cikin addu'ar da aka rawaito mana, annabi yana yawan yin ta, yana yawan yin ta. To waye mai yawaita yi jama'a? Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu. Allah ka tsare ni yin shirka, wanda riyan ma tana ciki. Da Allah ana ganewa? Allah ka tsare ni yin shirka ina sani, ka tsare ni, ana neman tsari a gare ka Daga kuma shirka ko akan abin da bana sani, ai in yi ina sani da kuma in yi bana sani ma, Allah ka tsare ni. To sai mu yi ta wannan addu'ar, Allah ya tseratar da mu, Allah ya taimake mu. Dan haka tunda muna ɓangaren ilimi ne, sai ce wa min al ikhlasu. To yana daga ikhlasi, an gane, an tanwiya bi dalabil ilmi, ka yi niyya da neman ilimin da za ka yi, ka kulla waɗannan niyoyin su ma, tunda duk ina ɓangaren ikhlasi. An tarfa aljahala an nafsika, ka kulla niyyar za ka ɗauke jahilci ne daga kanka. Kai don haka ke neman ilimi, don ka ɗauke jahilci daga kanka, kada a ce kana da jahilcin addinin Allah. Na biyu, an ta'budallaha, neman ilimin nan da kake yi ka kulla niyya, duk ihlasi ne wannan. Wannan ba za a ce baka ihlasi ba, ana ganewa, duk ɓangare ne na ihlasi. Dan ka kulla niyya za ka bauta wa Allah ne ala basiratin, bisa wayewa, bisa basira, ba cikin jahilci ba. Za ka yi ainihin ilimin nan kana yin sa ne ibada duk da kake malam ka fahimce ta, ka san kana yin ta ne bisa irin yadda Allah ya ce ayi, irin yadda annabi ya ce ayi. Dan haka wannan yana daga ihlasi. An tataqarraba ila Allah, yana daga ihlasi ƙulla niyya yayin da kake neman ilimi kana yi ne don ka samu kusanci zuwa ga Allah, bi dalabil ilimi, da neman ilimin nan da kake yi. Li'anna dalabahu, domin neman ilimi jihadin yaƙi ne, shi ma yaƙi ne, hususan yanzu kaga da ba ma yaƙi, wannan abu ne zai zama ma a matsayin yaƙi in ka je wajen Allah. Annabi ya ce kowa sai ya je wa Allah da yaƙi, ko in baka je ba ko da ƙorarren yaƙi ka je wa Allah. To in kana neman ilimi, alhamdulillah, domin gani daga nesa za ka kun tattau, daga nesa za ga an tattau, kuma sai ka yi yaƙi da zuciyarka sannan za ka iya zuwa karatun addinin Allah. Amma ba ka ba za ka iya ba, jihadi ne, yaƙi ne. To shi ma yana daga ihlasi yin wannan niyyar, ba laifi ba ne. An ta ta'abbada lillah, sannan yana daga ihlasi ƙulla niyyar cewa ka za ka bauta wa Allah ne bidalabi da ilimi, da neman ilimi. Shi kansa neman ilimin nan da kake yi bautar Allah ne. Li'anna mudarasatahu, domin koyansa, yanzu da ka zo ɗin nan in biya ma kai ma ka ji, an gane, ka koya, ibadatun, ibada ne, shine mudarasa. Yanzu abin da muke yi mudarasa muke yi, ina fata an gane. In ja in fasara ɗin nan ka saurara ka ji, shine mudarasa, an gane, ibadatun, ibada ne. To shi ma yana daga ihlasi yin haka. An tazdada bihi khashyatan, ka kulla niyya cewa da ilimi ne ake ƙara tsoron Allah, ake ƙara shayin Allah. Saboda in baka da ilimi, Ubangiji ya toge, ya ce masu ilimi ne kaɗai suke tsoronsa. Kuma yanzu ba ka ringa duba mana, za ka duk wanda bai da ilimi na addinin Allah ba abin da ba zai iya aikata ba na sabo, saboda ba shi da ilimin da zai ainihin sa mar me ya sa ma tsoron Allah. Saboda Allah ya ce innama yakhshallaha min ibadihi ulama'u. Baka san ma'anar innama ba, tana nuna ainihin togaciya ne, tana cycle ne, ta zagaye yanzu, ta kewaye mana, babu wanda zai shiga wannan cikin gurbin in ba malamai ba. Ya nuna mana ba masu tsoron Allah kenan sai malamai. An gane, malamai na ƙwarai, malamai na addinin Allah, wanda suka fahimci addinin Allah. Duk sanda kake samun ilimi na addinin Allah, za kana ƙara kusanci zuwa ga Allah ne, kana ƙara tsoron Allah ne. Duk da kai nisa daga ilimi na addinin Allah, za ka kana me? Za ka kana ƙara nisa da ainihin wato tsoron Allah. Za ka saban mutum, saban Allah za ka yana yawaita saboda bai da ilimi. Masu ilimi, malamai, su kare ne suke jin tsoron Allah. Shine ma'anar innama. In ka fassara ka ce su kare ne, ba kai kuskure ba, shine daidai, shine ma'anar innama, dan lil hasar ce. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, azizun, mabuwayin sarki ne, ghafurun, mai yawan gafara ne. To ka kulla niyya neman ilimin nan da kake yi ne, kullun zai ringa ƙara ma tsoron Allah kullun, domin kullun ka ilimi ka san abin da baka sani ba, sai ka ƙara sanin abin da baka sani ba. To a nan za a ƙara samun kusantuwa zuwa ga Allah, ka ƙara shayin Allah, ka ƙara tsoron Allah. Allah ka ƙara mana. An tartafi bihi inda Allah, ina daga ihlasi yayin da kake neman ilimi ka ƙulla niyyar neman ilimin nan fa yana ƙara ma daraja a wajen Allah. An tartafi bihi, za ka ɗaga ne bihi da shi ilimin da kake nema, inda Allah, a wajen Allah, daraja ɗin darajoji ma. A ranar alkiyama annabi yana cewa malamai masana addinin Allah, an gane, wanda duk suka san Allah, berata watin, suna daraja nesa daga darajar annabawa sai su a ranar alkiyama. To a'a, iliminka ne yake baka ka samu wannan darajar. Allah yana cewa yarfa illahu allazina amanu, Allah yana daga darajar wanda suka yi imani da shi, an gane, minkum, daga cikin ku, wallazina utul ilma, shine mahallin karatun. Yana daga darajar wanda Allah ya ba su ilimi na addinin Allah, darajatin, yana daga darajojinsu. Wallahu bima ta'maluna khabirun, Allah mai ba da labari ne ga dukkan abin da kuka aikata. Wale ya hazar talibul ilmi, to lallai kuwa mai neman ilimi na addinin Allah ya kiyayi an yanwiya, ya ce zai yi niyya bil ilimi, da ilimin nasa, ta hasilar duniya, ya ce idan ya samu duniya ne. Wannan ilimin da ba na addinin Allah ba shi ake wannan ƙulla niyyar. Yanzu ka ƙulla niyya yanzu ilimi na rayuwa, wanda ma kowa ya san da nan ka samu duniya ne. Iya zurfafawa ka ilimin, iya samun duniyar ka, iya wayewar ka, iya gano hanyoyin da zaka ƙara arziki ne. Ya ina fatan an gane wannan, ba matsala, an gane, ba ce kai laifi ba, an gane. Kamar ilimi na rayuwa, ilimi na boko, dan ka ce bari in yi shi dan in more, dan in samu duniya, wannan ba laifi ba ne. Amma in dai na addinin Allah ne, ilimin addinin Allah, malam, ka kiyayi ne ɗalibin ilimi, ɗalibin ilimi na addinin Allah, in ji malam, ya ce ya kiyayi ƙulla niyya da neman ilimin nasa ta hasilar duniya, ya ce kawai don ya samu duniya ne. Domin me? Fara faƙadarawa Abu Dawud, Abu Dawud ya rawaito bi sanadin hasanin, da sanadi mai kyau, ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, ƙala ya ce ƙala Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ina taka littafiyar? Eh, man ta'allama ilman, Annabi ya ce wanda duk ya nemi ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullah, kaji ko? Ilimin da dai ana nufin Allah da shi ne, ilimin da ana nufin Allah da shi, wani ilimi ne? Ilimi na addini, malam jama'a. Ilimi na rayuwa ba matsala, shi ba kasafi ake neman Allah da shi ba. Kuna gane karatun aiko? Annabi har ya toge mana ma ilimin da ake neman Allah, fuskar Allah, zatin Allah da shi, dama ilimin Alqur'ani ne, an gane, ilimin sunnar Annabi ne, ilimin addinin Allah ne. La ya ta'allamuhu, amma ya tafi ya nemi wannan ilimin, ya koyi wannan ilimin, ba dan komai ya koyi wannan ilimin ba, illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya, sai dan ya samu wani jin daɗi na duniya, wani ɗan mata'i na duniya. Lam yajid, Annabi ya ce to duk wanda yayi wannan, ya je ya nemi ilimin da ya cancanta wannan ilimin a nufi Allah da shi a yayin da ake neman sa, a nufi zatin Allah da wannan ilimin yayin da ake neman sa, amma shi sai ya neme shi dan duniya, lam yajid arfal janna, ba zai ji kanshin aljanna ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawmal qiyama, ranar alqiyama, Arfa ya'ani gashi nan ya ce rihaha, ba zai ji kanshin ta ba. An sha gaya mana kuma a wata ruwaya ko tafiyar shekara 500 ake jin kanshin aljanna, saboda Allah bai wata abu mai ni'ima ba irin aljanna. Komai na aljanna, malam, daban aka yi shi da irin na duniya, tunda aka ce kanshin ta kawai, kamar yanzu a ce a kusa da gidanka akwai wani restaurant, akwai wani otal, an gane, ana soye-soye, malam, ai gidanka za ka ringa jin kanshi akai akai, an gane da kyau, ba haka ba ne? Za ka ringa jin kanshi akai akai, kana kau da mugun yawu, ko ba haka ba ne, malam? Eh, malam, wani talaka, an gane, ba yi da yadda zai, malam, ya ci kosai, ya zo wajen mai kosan kawai haka ya ringa shekar ƙanshin abu, an gane, ya sheƙa, ya sheƙa, ya sheƙa, ya samu yan mintuna, ya ce alhamdulillah, ya gaba. Ka gani, an kawo da mugun yawo, sheshekan ma da aka yi, shi kansa ƙanshin, wallahi malam, arziki ne ga wanda zai ji shi, ga wanda ba zai ji ba. Kai da kake jin ƙanshin, kana kusa da mai kosan, kana kusa da wannan matar, kana kusa da wannan ni'imar, Allah kafi wanda baya kusa da wajen. Allah da gaske nake ma. A ce shekara, a ce tafiyar shekara 500, malam, ka rinka hararuwa, malam, ka rinka hararuwa, tafiyar shekara 500 fa an zagaye duniya. Ga wanda Allah zai ba shi rai da lafiyar ya ce bari in zagaye duniya, duk girman duniyar nan shekara 500 an gama zagaye ta. Aljanna tana da girma, dan Allah a kula, sai mu ta fafutuka, mu ta fafutuka, an gane, abin nan mu kiyaye ga abin da hisa ya ce ma wal ya hazar, ka kiyaye, ka kiyaye kai ɗalibin ilimi da kake neman ilimi, kar ka ce kana neman ilimi ne dan duniya. To a nan ya gama ma da ladabi na ɗaya fa, shine an ya qasada ko an ya qasida bi ilmihi wajh Allah ko. Ladabi na farko kenan, ɗalibin ilimi a neman ilimin sa yayi dan Allah. Shine waɗannan hadisai duk da ya kawo ma ladabi na farko kenan. Ga ladabi na biyu. Ladabi na biyu, arrihilatu. Lalle ɗalibin ilimi ya ladabtu, an gane, ya ladabtu da arrihila, yawo, yawo fi ɗalibin ilimi, wajen neman ilimi. Sai ka zagaye duniyan nan gabas da yamma, ba inda su Imamu Ahmad ba su je ba, ba inda su Imamu Bukhari ba su je ba. Kai dole ne ma in dai kana buƙatar ka nemi karatu na addinin Allah, ba a neman sa a gida, a unguwa ɗaya. Kamar yanzu ya mun rinka bin ku unguwa unguwa muna koyar da ku, ka gani, ba kana ba ne. Duk inda ake gabas, Kano, Kano kawai, In a gabas ne a ce za ka ƙure gabas ka je, yamma ka ƙure ka je, ai kaga ba kai tafiya ba ma, ba kai ma yawo ba. An gane, Imam Ahmad ya kafarsa ta fatattake, takalmansa sai da ya fatattake kafarsa duk gaba da in kaje sai da suka yi faso saboda tafiya da a ƙasa tun daga garinsu har izuwa Bagadada, har izuwa Sham, haka suka rinka yawo. Imamul Buhari sai da ya zagaye gaba ɗaya duk garin da ya tabbatar akwai malamin hadisi sai da suka je. To wannan rihla ɗin gaskiya ɗabi'a ce, an gane, ga ɗalibin ilimi. Imamu a Bagadadi, Khatibul Bagadadi, ya wani littafi sunansa Ar-Rihilatu fi Ɗalibul Ilimi. Shi ma ɗan ƙarami ne haka, ba shi da girma, duk ya kawo yadda malaman duniya suka yawata suka zagaya. Ina fata an gane. Eh, akwai wani littafi ma da Ibn Abi Gudda shi ma yayi, ina fata an gane, sunansa shi ma ina jin Ar-Rahilatu fi Ɗalibul Ilmi, shi ma yana ɗan tudu haka. Allah ya datar da mu, nan ɗan tsakure zai mana. Yambagi li ɗalibul ilmi, ya kamata ga mai neman ilimi an yaji tahida, ya zage dan tsaye, fit tahsili, wajen samun karatu. Sai ka zage dan tsaye. Innamal ilmu bit ta'allumi, haka annabi ya ce, ba a samun karatu ba yi ba kawai ka je wani ta cika da karatu, ba wani ta cika da karatu. A innamal ilmu bit ta'allumi, ba a haƙuri malam, kawai ba a halicce shi da haƙuri ba. Kaji haƙuri ma tirsasa zuciya ake a yi shi. Baka ji ya ce bit ta'allumu ba? At-ta'allumu nan akwai at-takallufu. Ita siga ta mubalaga, in ka ce tahallama, to tana zuwa da ma'anoni da yawa. Daga cikin ma'anonin tana zuwa lil mubalaga, walil takasiri, walil takalifi. Da za koya muku anahu. Tana zuwa kallafawa kanka, sai ka kallafawa kanka. Ma'ana kenan haƙuri shari'a tana buƙata ka yi shi ma ibada ne. Kai ba wanda zaka ce ai ni ba halicce ni da haƙuri ba, da ba wanda aka halitta da haƙuri, tirsasa kanka kake. Shi yasa annabi ya ce, hadisi na nan a Buhari, innamal hilmu bitahallumi, haƙuri sai an takura kai. Wa innamal ilmu bitta'allumi, shi ma ilimi sai an takura kai, sai an neme shi mala. Amma ba kawai ka ce ai ni ilimi na min ladunni, wai daga Allah yake zuwa. Ba wanda Allah yake ba ilimi daga Allah. An gane, hatta sai na Rasulullahi zuwa ga koya marko, malaika Jibril ne ya rinka zuwa, ya ce kuma fa gaddani gaddan shadidan, sanda zai ce da shi iqra ko, sai da ya matse ni matsewa matsananciya har sau uku, da ƙarshe ce iqra. Haka ne suka ce kowa sai ya sha wahala. Wa an yuqassima waqata, ɗalibin ilimi ya kasa lokacin sa malam, baina hudurud durusi, zaka ce wannan lokacin na zuwa ɗaukar karatu ne, kamar yanzu da ka taho, wal hifazi, ka samu wani lokaci ka ce na hadda ne, wal muzakarati, ka samu wani lokaci na bita ne. In wannan bita iba yana da kyau ka samu wani ɗalibin ilimi abokinka mai ƙwaƙwalwa ku rinka muzakara. Dan muzakara wani sa'in kai da kai kaɗai zaka yi shine ka ɗauko littafin kai ta dubawa, kai ta dubawa, kana ta karantawa, ba fa hadda ba, dubawa ɗin nan muzakara. Jama'a, mafi yawan mu ba ma muzakara. Ana gama littafin nan kai ka je gobe za ka ɗauko. Jama'a, wajibi ne za ya zauna karatun, ko kuma ka samu wani abokin karatun ka mai ƙwaƙwalwa, wani da Allah wani lokaci kuma za mu ware don mu rinka bita, kana biyawa yana fassarawa. An gane, yana kana kai yana biyawa, kai kana fassarawa, muzakara ne. Na fata an gane. Kaga nan sai tunasantar da kai inda kai da can ga irin yadda ka ɗau fassarar, shi ya kiyaye, kai baka kiyaye ba. Wala mutala'ati, mudala'a, ita kuma mudala'a shikenan ka ɗauko wani littafi da yake da alaka da wannan karatun, malamin ka bai koya ma shi ba, ya ka ringa dudduwa shi, shine mudala'a. Shi kuma shi wannan mudala'a ba kai kaɗai za ka ringa yi ba, da ɗalibi ba, ba da abokin karatunka ba, ba da malami ba. Littafi ne yana da alaƙa da karatun nan da muka, kamar yanzu littafin can da na baka labari, Ar-Rahilatu fi Talabil Ilmi na Imam al-Baghdadi, da wancan Ar-Rahilatu din can, an gane, na Ibn Abi Gudda. To duk irin waɗannan mudala'a ake kiransu. Ba lalle ne malami ya koya ma ba, sai ka ɗauko ka rinka duba, za ka ƙaru. Mafi yawan karatu ana samun sa ne da mudala'a. Ina fata an gane. Eh, amma an ga cewa duk littafi ya kai shi a gaban malami, ai da wahala. An gane da kyau ko? To wannan mudala'a za ta taimaka maka. Fa in sami'a bi alimin, idan ka ji labarin wani malami min ahli sunna, malamin nan ya fahimci sunnar annabi, kuma mabiya sunnar annabi ne, mabi sunnar annabi ne, yudarrisu ilma, ka ji yana koyar da wani ilimi, to rahala ilaihi, ka tafi wajensa ka ɗau karatun nan. Kaga cewa kai malami ɗaya ba, kai sai a unguwarku, in bai zo ba inda za ka je. Wannan kuskure ne jama'a. An gane ko? Karanta yanzu Imamul Buhari malam, Sahihul Buhari ko shauran littafai, ka ji an ce malami yana da, Imamul Buhari yana da malami 1000 ko sama da 1000 1000. Kai malam, ka san sun yawon karatu ba, ce malami daban-daban. To ai hadisai wajen 4,000 ne ciki.
Wani ya ce ma haddasana Isma'ilu, ba zai ƙara maimaita ma shi ba. Dubu ba ce malami dubu. Imam Bukhari ya ce na je na koyi karatu a wajen malami dubu masu aƙida iri ɗaya, kowanne ya tafi akan imani ko an gane ƙaulun ko wa fi'ilun ko wa amalun yazidu wa yanqusu. Yace malamai dubu na tambaya, ce dukkan su kowanne na tambaye sai ya ce min imani ƙaulun wa amalun ne, faɗi ne da kuma aikatawa, kuma yazidu wa yanqusu, yana ƙaruwa yana raguwa. Wannan ita ce aqida Ahlus sunna. Sai ka samu waɗansu sun ce ƙaulun ne kawai, wasu su ce amalun ne kawai, an gane, wasu su ce la yazidu wa la yanqusu. Duk wanda suka fita ba akan wannan batattu ne. Malami dubu haka yana da kyau kenan ringa yawan karatu ma. Yana ga ma duk duniya ne suka zagaye ta, duk inda suka san akwai malamin karatu da gaji an ce ba su zo Kano ba, babu a sannan. Da wallahi sun zo, Allah sai sun zo in dai suka ji labari. Baka ji an ce fa in sami'a ba bi alimin min ahli sunna yudarrisu ilman, yana koyar da wani ilimi, rahala ilaihi, ya danna ya tafi. Fa hadha as-sahabi al-jalilu, bari mu baka labari ga sahabin annabi al-jalilu, babban sahabi Jabir bin Abdullah. Yana daga cikin al-muksiruna ko yana daga cikin wanda suka yawaita, suka profesoshin da suka rawaito mana hadisan annabi da yawa, su bakwai ne. Yana daga ciki. Yawon karatu ne, ko ba haka ba ne? Kwakwalwa ce, yawon karatu ne. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama sun samu karatu a gabansa, bayan ya tafi ba su tsaya nan ba, sai suka rinka yawo wajen sabon annabi suna tattare hadisan da suka ji. Ibn Abbas ai yana ciki, ko ba haka ba ne? Daga Abu Huraira sai wa? A ba Anas ba ne. A inna hasbunallah. Abdullahi Ibn Umar. Daga Abu Huraira sai Abdullahi dan Umar, sai wa? Sai Anas, sai Aisha. Aisha ce ta huɗu malam, ina fata an gane. Sannan Jabir dan Abdullahi din. Sannan wa kuma? Abdullahi ibn Abbas. Suna nan dai a jere, su bakwai ne, su bakwai ne. Bakwan ma a jere ma ya kamata ka kiyaye su, ka haddace su. Ina fata an gane. Jabir yana ciki. Abdullahi, Jabir bin Abdullahi yusafiru masirata shaharin, tafiya ya tafi neman karatu wata guda, kamilin cikakke wata guda kafin ya je wajen malamin nasa. Liya khudha hadisan wahidan, dan ya ɗau hadisi guda ɗaya kawai malam. Yanzu akwai inda zaka je ɗauka karatu tafiyar wata guda? Ko rabin awa wani sa'in ba ka yi ko? Dan duk kartukan da muke muna area na Sharaɗa ne ma, ko daga nan zuwa nan ne, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan ne. In ma ƙarshen garin nan ne ba za ka yi wata guda ba. In ka tawalanta na yanzu da Allah ya kawo sinadarin ababen hawa ko rabin awa ko ka je mala. In a ƙasan ne ma Allah ya hore ma, daga nan zuwa cikin gari rabin awa nake a ƙasa. In zan tafi wani sa'in ina tafiya training, sai in tafi a ƙasa zuwa sai in dawo a abun hawa, rabin awa nake a nutsa kawai mala. Tashi akwai daga nan ba zuwa gari mala. An gane? Sanda ne yawan karatu ko a garin nan ba inda ba mu zagaya ba a ƙasa. Allah ya ban keke ne, sannan muka rinka yawo a keken. Wallahi a ƙasa, a ƙasa a garin nan ba inda ban zagaya ba neman karatu. Allah ka datar da mu. Liyakuza hadisan wahidan, dan ya ɗau hadisi ƙwaya ɗaya farak kai. Fa fi Musnad Ahmad, ga labarin ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, shi ma da ya zagaye gabar da yamma. An gane, hadisi wajen 30,000 ne a ciki. Da wahala, da wahala, zai wahala a cikin kutubu sittin nan ka ji an rawaito wani hadisi ba ka ji Imam Ahmad ya rawaito shi ba. Za ka yi wahala, za ka ji an ce rawahu Abu Buhari wa Muslim, ya ji ƙarshe an ce Imam Ahmad. Zai wahala. Gabar da yamma ba inda bai zagaye ba wajen tattare musunan nasa. 04 ne matanin, na fata an gane, sifili wajen 18 ne nake ji wanda Ahmad Shakir ya mata hakiki. Yana nan kwali guda ne a kasuwa ana sai da shi, wanda ya mata hakiki. Allah ka datar da mu. Wa hasanahu al-Albani, Albani ya inganta hadisin nan, ana Abdullahi bin Muhammad bin Aqil annahu sami'a Jabira, ya ji Jabir bin Abdullah ya kula yana cewa balagani hadisun, wani hadisi ne na ji labarinsa, an rajulin, daga wani mutum, sami'ahu, da aka ce ya ji shi, min Rasulillah, daga annabi. Wataƙila an gaya mar hadisin, amma sai ce kai, waye ya gaya mar hadisin? Aka ce wane ne. Ya ce to bari in tafi in je in ji daga bakinsa. Haka suka ringa yi. An gane, shine as-sanadul ali kenan. Ka je ka ji daga bakin mutum.
An gane da kyau ko? Ba ka ce za ka takaita ba. Shine ake cewa akwai alhadisul ali, hadisi maɗaukaki, ruwayarka ta zamo kaje kaji daga wanda ya roto daga bakin annabi mubasharatan, ba a ce tsakaninka da shi mutum ɗaya ko mutum biyu ba. Shi ma wannan haka suka ringa yi fasa habban, haka suka ringa yi tabi'i tabi'i na nan. In wani ya ce ya ji, to in wanda ya ji daga wajensa yana raye sai ya ce sai ya je ya ji. In shi ma yana raye sai ya tattaki duk garin da yake sai ya je ya ji, dan a ƙara samun tabbaci. Da Allah ana ganewa. In ji Jabir ɗan Abdullahi ya ce fashtaraitu ba'ira, sai na sai raƙumi. Ka ji ko? Tari ya ringa yi lokacin kuma ana fama da talauci, ba yanzu ba ma. Ya ce na sai raƙumi, sun mashadattu alaihi rahali, neman labtun guzuri, labta makayan guzuri. Fasirtu ilaihi, na tafi wajen wancan sahabin, shaharan, wata guda, hatta qadimtu alaihi shama, sham yake, har sai na je Sham. Daga Madina zuwa Sham wajen kwana 40 ne, wata guda ne. Baka ji raƙumi ya samu ba lafiyayye. Faiza na zuwa sai na ga iza fujaiya kenan, ita ake ce mata iza fujaiya. Faiza Abdullahi ibn Unaisin, duk sunan da ya biyo bayan iza rufa ake mar. Ita ce sababin mutuwar Sibawaihi, wannan masalar mala ita ce sababin mutuwar Sibawaihi, haka muka karanta a littafin nahawu mala. Iza fujaiya, duk sunan da ya biyo bayan ta rufa ake mar. Baka ji nan ba? Faiza Abdullahi bin Unaisin, ba rufa ne ba. Faiza hiya su'ubanun, ba ka Allah ya ce ba hiya hiya, shi sai ya ce iyaha. Fa'iza hiya huwa, haka sai bawu ya ce shi ne daidai, dan Allah ce yi fa'iza hiya su'ubanun. Hiya da huwa wakilan suna ne da suke zuwa a mahallin rufa. Kuna gane karatun? Tunda na san kuna yin nahu ko, sai a ringa tabawa, ko ba haka ba ne ko? Eh, kuma guda 12 ne wakilan rufa'a da ake ce musu addama'irul munfasila, guda 12 ne. Su ne ana, anta, anti, antuma, antum, antunna, huwa, hiya, huma, hum, hunna. Kaji su guda 12, haddace su ake yi, ka gane ko? Akwai na mahallin rufu'a, su kuma duk inda suka zo a mahallin rufu'a suke, a mahallin nasaba kai, ba sa zuwa a mahallin rufu'a. Waɗannan ne duk inda suka zo a mahallin rufu'a. Ina ma'anar mahallin rufu'a? Ka ce ana qa'imun, mahallin rufu'a ne. Ana ya zama mubtada, qa'imun ya zama labari. Ka ɗauke ana ɗin sai ka sa suna, kaga shi ne mahallin rufu'a. Kuna ganewa? To akwai kuma guda 12 da suke zuwa mahallin me? Mahallin nasaba. An gane? Su ne iyaya, iyana, iyaka, iyaki, iyakuma, iyakum, iyakunna. An gane ko? Iyahu ko, sai a ce iyahuma ko? An gane? Iyahu kai, iyaha, iyahu, iyahuma, iyahum, iyahunna. Duk inda gan samu halin nasaba suke zuwa. Sai sa Allah ya ce iyyaka na'budu, aina abu da iyaka ne, a mahallin nasaba suke zuwa. To sai Sibawaihi ya ce za a ce fa'iza hiya huwa, duk inda iza ta zo sai a ce fa'iza hiya huwa. Kaga hiya da huwa duk mahallin rufa ne. An gane? Kisa'i abokin karatunsa ne, shi kuma Balarabe ne gangariya. An gane? Shi kuma malam sarki ne, malamin sarki ne. Sai ya ce fa'iza hiya iyaha, za a ce fa'iza hiya iyaha. Iyaha ba mahallin nasaba kenan ba ko kuwa? Tunda nan ya ce fa'iza hiya huwa, shi kuma sai ya ce a fa'iza hiya iyaha. Kisa'i babban malami ne, shekewa shi ne shugaba. Dama mazhaba biyu muke da ta nahu, da mazhabar Sibawi da mazhabar Kisa'i, mazhabar Basara da mazhabar Kufa. Kamar yadda yanzu a ce mazhabar Malikiya, mazhabar Shafi'iyya, dan sabanin da ake samu kenan. Da Allah ana ganewa? Ake na ga ce to yanzu a rigima ake a gaban sarki, ya za ya tantance rigiman nan? Aka ce a kira wani dan ƙauye, Balaraban ƙauye, ai shi zai tantance, tunda larabcin nan ne na mutanen Larabawa ne, na kan kuma ƙauye, ba wanda ya zo binni ba ko ya haɗu da ainihin mai inyamurai ko da Yarabawa da menene, Hausarsa ta lalace ko a tafi ƙauye, wasu suke da Hausa gangariya ba. Ana gane karatun? Ina ka kira wani ɗan ƙauye, aka ce kai, tsakanin Sibawaihi da Kisa'i waye daidai, fa iza hiya huwa da fa iza hiya iyaha? Sai ya ce alƙawli ƙaulin Kisa'i dai. An ce sai ya ji tsoro kada a tattabkar. Ya ce to magana dai kawai ba ce yi daidai ba ba ce yi magana dai maganar Kisa'i, saboda ya ga shi ne malamin fada, malamin gaban sarki, shi ko wannan daga ƙauye ya zo.
Dan Allah ana ganewa? Sai ya ce ai magana dai maganar Kisa'i kenan. Sibawaihi ya ga cewa za a ɗau maganar Kisa'i a yaɗa ta a duniya. Aka ce ya tafi cikin ɓacin rai, a daren ya mutu saboda ɓacin rai. An ɗau maganarsa kuma ya fi shi gaskiya. Sibawaihi ya fi shi gaskiya, ba Balarabe ba ne. Daga ranar da aka yi kuskure a larabci ya zo koyan hadisi, an gane ko, Hammadu bin Salama ta duka matsawa, ya ce ba haka ake ba, gaira gaira aba addar da iza ka ce. Idan daga nan ya ce daga ba zan ƙara karatun da za a ce na yi kuskure a larabci ba. Shi ne ya ba zama ya koma ƙauye. Ƙauye za ka shiga, nan za ka san larabci. Sai da ya zama duk larabcin da za a yi a duniya sai an ce Sibawaihi ya ce. A littafinsa ake kwakulowa, Kitabu Sibawaihi, 04 ne, ɗirka ɗirka shi ma yi. Kowa can zai je ya kwakule sai ya zo ya faɗaɗa Kitabu Sibawaihi. Ba Balarabe ba ne, mutumin Iran ne. Ka ji an ce Sibawaihi ba, an gane ba, Farisi ne, amma ya zo iya larabcin, ya fi larabawan iyawa. Da Allah ana ganewa? Wala ku zage dantse mu ma, in muka zage dantse ba abinda ba za ka iya ba. Fa iza Abdullahi bin Unais, mu karasa karatun ko? Yace kawai sai na ga ashe Abdullahi bin Unais ne, abokinsa ne, dan uwansa ne, sahabin Annabi ne, tare suka taso, tare suka karatu a gaban Annabi. Summa me faƙultu, sai na ce lil bawwabi, ga wanda yake tsaron ƙofar gidansa, qullahu, ce ne da shi, Jabiru alal babi, Jabir yana neman izini, ga nan a ƙofa. Faƙala, da aka je aka gaya mana, sai ya ce Jabir ibnu Abdullahi, tunda ba abokinsa ba ne, dan uwansa ne, ya san shi. Ya ce Jabir dan Abdullahi da na sani. Qultu na'am. Ya ce ka je ka gaya mara. Eh, fa kharaja, sai ga ya fito a guje, ya ɗau thawbahu, yana ma tattaki tufafinsa, an gane, tufafinsa yana jan ƙasa saboda garaje, ya ga ɗan uwa, ya ga ɗan uwa an daɗe ba a gani ba. Yana zuwa ya ce fa'ata naqani, yana zuwa ya rungume ni, wa ata naqatuhu, ni ma na rungume shi. An gane, saboda an daɗe malam, shekaru ba a ga juna ba, an gane, soyayya ta motsa. Ya ce na rungume shi, ya rungume ni. Faƙultu, na ce hadisan, wani hadisi ne balagani, labari ya isan man, an ka an ce ka san shi, annaka samitahu, ka ji shi, min rasulillahi, daga bakin Annabi, fil qisasi, a qisasi da za a yi wa bayi qisasi. An gane, za a yi mana kisasi in ka cuci wani, in ka zalunci wani, in ka hararu wani, in ka mare shi, ka cuce shi, wallahi ba za shi ga aljanna ba sai an rama masa, sai an ce kai madalla maharara gari, sannan a shiga aljanna. Fa khashitu, sai na ji tsoron an tamuta, ka mutu, aw amuta, ko kuma ni in mutu, qabala an asma'a, ban ji ba. La ilaha illallah. Jama'a, dan Allah ku ji, dan Allah muna sa wannan abubuwan a ranmu. Yanda yanzu dai mutuwa ake barkatai, har kirkiro ta mutuwar ake yi. Me ya kirkiro ta? Ko kai kuna tafiya akan hanya buɗe muku wuta, an kirkiro ta malam. Muna yara da zaune ƙauyen malam, sai a daɗe ba mutu ba, ko sai a daɗe ba mutu ba. Billahi lazi daɗewa ake, sababin ta babu, abubuwan mutuwar ta babu. Amma yanzu billahi lazi kafirai sun kirkiro hanyoyin mutuwar musulmai muminai dole da yawa. Da aka kai ma shiri, kaji ka kintsa, an gane, ka ci gaba da biyayya ga Allah. Na rantse muku da Allah, saboda zaka mutu ba shiri. Haka kawai za zo gidanka buɗe ma wuta, nawa aka yi ya fa irga. Haka kawai kana tafiya za buɗe ma wuta. Kaga to gige ne ka ce kai yanzu kana nan har yanzu ba za ka mutu ba kwanan nan? Da Allah, sababin mutuwa da dama ana dadewa kafin a mutu a da, amma billahi lazi banda yanzu. To kaga yanzu ne ya kamata mu zage dantse, sai za ku ga daidai gwargwado a zage dantse. Wallahi la azima, sanda nake neman karatu a wajen abba na, wuni nake ina karatu a wajensa. Har sai da ya ce kai baka gajiya? Sai na ce abba, tsoro nake kar ka mutu, saboda shi ne zan samu karatu a wajensa mafi sauƙi. Saboda duk inda zan je ai da na fara su ɗara ɗaya su ɗara biyu za a ce dakata haka, bismillah wani balanta nan baka ba da kuɗin Laraba. Allah da gaske nake ba, Allah da gaske nake ba. Akwai inda baka ba da kuɗin Laraba, wallahi kana yin su ɗara ɗaya sai a ce ya isa haka, ya isa haka. Kuma dole a ringa ba da kuɗin Laraba. Magana ta gaskiya, an turke su wallahi ba inda suke zuwa. Wallahi sai daga baya muka fahimci haka mu ma. Ina fata an gane. To mu ma sannan muna zugaye. Allah da gaske nake ma, an turke su, an zaunar da su, amma an ƙi musu, an ƙi a kyautata musu. Dan Allah malam, ba dole sai ga wani yanayi ba, amma haka zai wuni. To amma abba na fa billahi sai in shafi 10 ishiriniya, an gane, a kwana 3 na sauke ta a wajensa. Wallahi kwana 3 na sauke ishiriniya, an gane, mai babi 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 nawa.
Babi 28, domin huruful hijaiya yayi. Adadin huruful hijaiya 20 da nawa? 28. A kwana 3 na sauke ta. Ce ina kana yana cewa wallahi abba tsoro nake kada ka mutu. Irin haka ya kamata jama'a ku rinka yi. Muna tsoron kada malaman nan su mutu, kada in mutu ban yi karatu ba, kada in mutu ban san wata sunnar annabi ba. A gaskiya ina wannan damuwan ne, Allah ya sani wallahi. Allah ba na son mutu ban karanta wasu littattafai da nake burin in ga na karanta su ba, har yanzu kuma ban taba ganin su ba. Ina fatan an gane. Eh, har yanzu wallahi kamar irin Ar-Rawdun Narid, taƙiƙi ne na Albani da yawa jami'o wannan Mu'jamus Sagir, na je na kuɗa littafin. An gane, ya ce ainihin wato Imamu Tabarani mai Mu'jamus Sagiri ya ce ya kawo hadisan da babu su a kutubu sittin nan baki ɗaya. Ya yi karatu, ya yi yawo, ya je ya bi diddigi wasu shehunai da ya samo su wanda Imamu Bukhari bai taɓa ganin su ba. Da Allah ba za ka so ka ga waɗannan hadisai ba? Dan za ka ƙaru ko? Ya ce wallahi kutubu sittin kakan babu, in ji Albani. Wannan littafin ba za ka so ka tsokaci zuwa wannan sunnar ba? Ka ga me annabi ya ce, ka ji daɗi a ranka. Karanta sunnar annabi, maganar annabi, ƙara imani take, ƙara jin daɗi take a rai. Na rantse muku da Allah, ni dai haka nake tsintar kaina. To kuma ku rinka haka mana, mu rinka yin haka. Allah ka samu dace. Kaji fa ka tsaya, ya ce ba na son mutu ko kai ka mutu, ban taba ji ba. Ƙala malam ana a wata ruwa ya cewa ito malam a shiga gida mana, a kai ka kaje kai wanka, a ci abinci, ka huta, sai ka zo in sanar da kai. Ce a kafin ci abincin na mutu ba ban ji ba. Akwai ruwa da makaranta tana nan a Buhari. Billahi lazi haka akai. A bako ya zo ma wata guda mala, tafiyar wata guda, fitu fitu da shi bai wanka ba. Ya ce a kai ka masauki ka huta, ka ci abinci, kai wanka, sannan sai in zo mu tattauna in gaya ma hadisin. Ya ce a wallahi sai da ya gaya mara a take a nan hadisin, sannan ya yadda aka kai shi gidan da zai wanka, ya ci abinci da shauransu. Dan Allah muna da wannan damuwar akan hadisan annabi. Karkashin fiqhin wannan hadisin cewa suka yi sabon annabi suna nuna damuwa sosai akan maganganun annabi, akan hadisan annabi. Da Allah jama'a ku ji. Shine ya ce to samitu Rasulallah, na ji annabi ya ƙuli yana cewa yuhsharun nasu, za a tashi mutane yawmal qiyamata, ranar alqiyama. Au qala, ko kuma a wata ruwayar shakkun lil rawi, annabi cewa yi yuhsharul ibadu, za a tashi bayi ne uratan, tsirara za a tashi su, gurullan, masu loba ba kaciya, buhuman, zero, za ta tashi kowa ba kwandala, shine buhuman a nan. Annabawa ne kadai za ta yi da sutura, sai kuma su daga cikin bayin Allah ɗin su ma wani hadisi ya togace. To kaga yi tsirari ne wannan, ana magana masu yawa, kowa ga zai ta yi tsirara mala. Wannan tufafi da aka sa ma tun ya riɓe, an gane. Kuma kamar yadda ka zo duniya ba ka ce haka za ta shi, shine gurlan buhuman malam, ba wanda zai je da kwandala. Kala ya ce kulna, ya muka ce fama buhuman, me ma'anar buhuman? Kala, sai annabi ya ce laysa mahum shay'un, ba su da kamai. Duk triliyoyin kuɗinka daga tara malam, wai me ma na tara triliyoyi triliyoyi, duk ban sadaukatar da su tun a gidan duniya ba. Ai malam, ai ba ƙaramin wauta ba ce, tunda dai ba za ka tashi da fucika ba a can. Tunda ya ce laisa ma'ahum shay'un, ba su da kamai, za su tashi. Summa yunadihim, sai Allah ya kiran su bi sautin, da sauti, yasma'uhu min qurbin, wanda yake kusa zai ji, wanda yake nesa zai ji. Sai Allah ya ce anal maliku, ni ne mamallakin komai. Ana diyyanu, ni ne wanda dole ka bi ni, dole, wallahi dole ba Allah, ni ne mai tirsasa kowa. Wala yanbaghi li ahadin, bai kamaci wani mutum ba, min ahalin nar, dan wuta, an ya dahulan nar, ya shiga wuta, walahu inda ahadin min ahlil janna, a ce kuma wai yana da wani haƙƙi a wajen dan aljanna, haƙƙun, yana da wani haƙƙi a wajen dan aljanna, hatta a qussahu minhu. Kaji fa, saboda adalcin Allah. In mu ne sai mu ce ai kuɗin kafiri ne, na ci banza, ko ba ka ba ne? Kuɗin kafiri ne, ai na ci banza. Amma Allah dan adalcinsa ya ce dan wuta zai tafi wuta, bai kamaci dan aljanna. An gane, dan wuta yana da wani haƙƙi a dan aljanna ba, dan aljanna ya tafi aljanna. Sai a ce tafiyar ka aljanna, ka ci banza, saboda daman wuta zan kai shi, ko ba haka ba ne? Sai Allah ya ce a'a, sai ya karɓi haƙƙinsa ta a qussahu minhu, wallahi yana ɗaukan ma haƙƙi shi dan wutar ba, sai na karɓan ma haƙƙinsa daga dan aljanna. Amma yanzu sai ka ji musulmi ya ce a ai ka kuɗin kafiri ne malam, kai ci ci banza, ci banza, ba matsala. To za a karɓa a ranar lahira, wanda kar ka ci banza a nan ko kafiri ne.
Wala yanbaghi, bai kamaci li ahadin, wani mutum ba, min ahlil janna, dan aljanna, an yadkhula aljannata, ya shiga aljanna, wali ahadin min ahlin nari indahu haqqun, kuma yana da wani haƙƙi a wajen dan wuta, shi ma sai na karɓa masa, inji Allah. Hatta aqussahu minhu, har sai na karɓa masa. Kai, hatta ladama, hatta ladamatu, ko ka ce ladamata, ko ka ce ladamati, bi aujuhin salasa ya halatta nahu. Haramari, kai, hatta harara, haramari, kaga mafi kankantar ma'ana laifi kenan, kawai ka gabza man mari, ranar kiyama sai Allah ya karɓa haƙƙin nan. Haramari, in ji Allah, in ji annabi. Kala ya ce, kulna, he muka ce, kai ba ya Rasulullahi, to a can ta ina za ka karɓa haƙƙin nan, tunda an ce za ta tashi ba komai? Wa inna ma wa inna inna ma nati, za mu je wa Allah ne azza wa jalla uratan, muna tsirara, gurlan, masu loɓa ba kaciya, buhuman ba komai. Kala, ga tashin hankalin. Sai annabi ya ce, bil hasanati was sayyiati. Malam, a can da kyawawan ayyuka da munanan ayyuka za a yi hisabi, za a yi kisasi. Kyawawan ayyukan kaɗinan da kake ji da su, na salloli, na zakka, na azumi, na aikin haji, na kyautatawa, na zuwa makarantar nan da kake kullum ma ba ibada ba ne? Su za a ɗiba a bawa kafiran can, a bawa wancan da ka cuce shi ɗin can. Idan babu, haka ya zo a wata ruwayar, in babu kyawawan aikin kai duk babu ma, to sai a ɗauko munanan zunubansa a ƙara lafta ma, a tafi wuta. Da Allah jama'a kuna ji, anan za mu iya tsayawa. Allah ka datar da mu, mun kai shi, Allah ya jibinci lamarin mu. To kaga da buƙatuwar wannan hadisin ƙwaya ɗaya malam ya kawo mana, sana nan da yawa cikin Arrihlat ɗin can da ya kawo mana yadda sahabban annabi, yadda tabi'ai, yadda tabi'in tabi'ina suka yawo, wanda shi ya kamata mu kwaikwaya mu ma 'ya'yan musulmai, an gane, wajen yawo, wajen bibiyar karatu. Jama'a, wannan shine as-sahihul Musnad din min fada'il sahaba, tsakure mana sahihai ne daga cikin falalar sahabban annabi. To jiya kamar yadda malam ya ba da shawara, na bincika, gaskiya Kashiful Ashinna a sunna babu. Sannan kuma ne wani nazari cewa mafi yawa daman biyu duk ɗin mun yi shi. Walau shi kansa littafin Alwajiza din ai a ciki yayi mana babi na musamman, kitabi na musamman akan biyu duk mun dan tattauna mun yi, an gane. To sai na ga wannan din dai daman na taba ga muku mallake shi. Yanayi ya bayi yanzu, don da dama yanzu mutane ba su san falalar sahabbai ba, tunda yanzu muna yanayin da zamu ce ya kamata a yi shi ko da ma ba mai karatun sallah da zakka da su azumi ba. Ballantana magana ta gaskiya daidai gwargwado, an gane ko na je wa Allah zan ce Allah na koyar da littafai na sallah, na su zakka, na azumi da yawa, ko mun yi su da yawa malam. Littattafan tauhidi da aqida ina je ina ce mun yi 40 ma, zan ce mun yi wajen 40 ma, ina jin duk mun yi su. To yanzu da buƙatuwa shi ma kuma babi ne na aqida, dan babi na aqida duk da muke karantawa, cin mutuncin sabon annabi haramun ne, kuma wajibi ne ka ga kimarsu da martabarsu. Ina daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jama'a, mu musulmai mu'minai, ko ba haka ba ne ko? To saboda haka he na ga cewa a wancan waje din ne mu sa ainihin as-sahihul Musnad din min fadail sahaba. To kuma yanzu na samu, an samu din ya ce akwai, amma akalla ba su fa 50 ba kamar yadda ya ce, ba su fa 50 ba a yanzu, ya ce kamar tsirari ne, an gane. To ina ganin za mu iya farawa da shi din saboda yanayi, an gane, na kuraren da ainihin da bukatuwar ko ina ma yanzu a ce kowa ma ya san littafin nan, ya sani, ya rinka koyawa yaransa, ya rinka tara su, yana gaya musu darajar waɗannan bayan Allah. Kuma zai fara tun da kansa yana Abubakar ne, ashiratul mubashirun na, tun daga kansa zai fara. Duk wani wanda yake da wata falala a cikin sabon annabi, hadisin da ya tabbata ya inganta, mu ba ma molanka, an gane, su zai tsakuro ma. Shi yasa ya ce ma as-sahihul musnadu min fada'il sahaba. Ka gan shi, ina jin tun 2014 na saye shi, yau shekara 6 kenan, bakwai ko, tunda an shiga ta 2021, yau shekara 7 da siyan sa. Lokacin bai fi 500 ba, amma yanzu 2,400. To duk irin wannan rayuwar malam haka take kawai dai, an gane, sai dai a shiga a yi ta ɗin kawai. Ina fata an gane. A duk lokacin da nake zuwa zan zo da shi, wani sa'in in ce muku ku siya, dan irin waɗannan littattafai in na gansu ba na ajiyewa ni kaɗai, sai dai mantawa ne. Amma duk inda na siyo littafi ba talla nake ba, tallan yaɗa addinin musulunci nake, tunda ni ba na sai littafai, an gane, ba kuma riba zan ci ba, riba ta ta lahira ce. In na ce na ga littafi kaza ku siya, Allah ya sani, hakan ma intisharul ilmi ne ko yaɗa ilimi ne ga ɗaliban ilimi. Wani bai taɓa sanin littafin bai sani ba, in ka siya za ka amfana nan gaba, walau da muzakara ɗinka da shauransu.
To ina ganin zan dan sanar da su inda hali, ina ganin dai shi ya kamata din mi, tunda wancan din kamar da malam ya ba da shawara, gaskiya wallahi babu shi. Sannan kuma sai na ga cewa tunda babu shi din ma, to kaga daman nan gaba din inda hali sai ga watar mun yi shi din shi ma. An zo an tattake ya ce kurin Kitabul Biyu za a yi, shi ya faɗaɗa ne, amma duk littattafan da ka sani na fiqhu ko na hadisai duk mun tattauna akan biyu. To amma yanzu nan da buƙatuwarsa a wannan lokaci. To Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, Allah ya jibinci lamarin mu.
Ai shi wato ƙarƙashin biyu ɗin ma duk wannan abubuwan ya kawo su, su mudaraba, su sharika.
Duk ya kawo, ya kuma faɗaɗa ne. Don haka shi kansa littafin ma a ran da na so shi na zo nan na nuna muku.
Da jihadi.
An gane, waɗansu ba za su manta ba sun siya, sai na zo na gaya musu, na ce kuma ku siye shi. Ina fata an gane, ya faɗaɗa. Idan Allah ya rubuta mana wani jikon shi ma yana da kyau dai duk mutumin da zai shiga da kasuwanci a ce shi ma ya sai littafin, ya faɗaɗa. In kuma Allah ya kaddara ya bayyana, ba mamaki wata rana, an gane, shi kuma wani wajen sai ya ga mun karasa shi shi ma din, in Allah ya ba mu rai da lafiya. Allah ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Alaikum salam.
Karatun na gobe za a fara karatun nan na
In Allah ya yarda gobe Alhamis ba, eh, ai gobe zan dan ƙara sanar da mu. Eh, Sunan Ibn Majah ba, in Allah ya yarda al'umma suna ta siye, insha Allah goben za mu fara shi ma bayan magariba zuwa isha'i din. Shi kuma wannan kamar da na gaya ma Juma'a ne za mu sauke wannan satin mai zuwa, za mu yi sauka Alwajizu. To shi ma in Allah ya yarda sai mu ba da ko da sati ɗaya ne hutun, an gane, sati na sama insha Allah sai mu ga ainihin mun fara shi din. Allah ka datar da mu, Allah ya gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.